Gwamnonin Arewa da wasu masu ruwa da tsaki na matsawa shugaban ƙasa kan ya tabbatar da tsige shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio ko kuma ya fuskanci mummunan sakamako na siyasa, kamar yadda Sahara Reporters ta gano. Sahara Reporters ta kuma tattaro cewa dakatarwar da aka yi wa Ningi tana ƙara zafafa fagen siyasa da ta fara kaiwa ga shugaba Tinubu. Masu manyan majiyoyi a majalisar sun shaidawa Sahara Reporters cewa zafi da aka fuskanta na rikicin kasafin kuɗi ya wuce abin da shugaban majalisar dattawa Akpabio ya yi tsammani. Sanata Jarigbe ya bayyana hakan ne a zauren majalisar a ranar Talata da ta gabata a sakamakon cece-kuce da aka samu biyo bayan zarge-zarge da aka yi wa kasafin kuɗi da Sanata Ningi ya yi. 'Yan Najeriya da dama sun yi kakkausar suka ga shugabancin shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio bisa zargin taɓuka maguɗi. Mun rawaito cewa bayan zaman da aka yi a ranar Talata, majalisar dattijai ta dakatar da Sanata Ningi na tsawon wata 3 bisa zarginsa da aka masa na cika kasafin kuɗin. Jim kaɗan bayan dakatar da Ningin, shugaba Tinubu ya gana da shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio, mataimakin shugaban majalisar dattawa Jibrin Barau da wasu 'yan majalisar bayan gida a gidan gwamnati. A halin da ake ciki, wata ƙungiyar jama'a mai suna Social Economic Rights and Accountability Project ta lashe takobin ɗaukar matakin shari'a kan majalisar dattawa kan dakatar da Ningi.